Da yawa 'yan Najeriya suna ganin an zo wajen, an zo ƙarshen matsalar tsaro tun da an samu ƙwararre mai son yayi. Da haka suna ganin nan da wata ɗaya, biyu, uku za a daina maganan matsalar tsaro.
Ne suna ta faɗa, suna cewa a cikin sharaɗin da Amerika suka ce in za su taimaki Najeriya sai an cire ministan tsaro Badaru. To in kai kana ganin Badaru ba da amfani, Amerika ta gano in Badaru na nan ba za ta yi abin da take son yi ba. Tunda kai baka da hankali. Ta ce sai an cire mata shi. Kuma aka cire shi. Ko ba a cire shi ba? Da aka cire shi aka kawo Kiristofa. Ni ne maka kama da wanda za a cire Badaru Abubakar a kawo Kiristofa in tafa? Ai ban maka kama da irin wani mutanen ba. In kai da kiki ne baka san me kake ba, ni ina sane kar nake.
Al'ummar Najeriya na ci gaba da tsokaci game da matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da ɗauka kan matsalar rashin tsaro da ya addabi yankin arewacin Najeriya, da ya haɗa da canza ministan tsaro tare da maye gurbinsa da tsohon shugaban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, lamarin da ke shirin janyo cece kuce da takaddama tsakanin malamai har ma da gama garin al'umma.
Magana zan yi akan gwamnatin Amerika da ta aiko mana da saƙo, mu musulman Najeriya mu za mu aika mata da namu. Live ɗin ya tsaya ne? Saƙon shi ne an samu wasu daga cikin arna daga Najeriya sun je sun haɗa kai da waɗansu tsinannu waɗanda suke 'yan majalisa ne na Amerika. Kaga arnan Najeriya sun je sun haɗu da Yahudawan Amerika kenan. Kaga duk wani musulmi a arewa baya tunanin sauƙi, dan inda sauƙi yake ma nan gurin babu shi. To abin da suke so shine su da suka zo suka ce ana musu kisan kare dangi. Yanzu da Allah ba magana ce ta daina kashe su ba. A'a, yanzu ba wannan magana suke yi ba, yanzu an ajiye waccan maganar. Yanzu abin da duk suke so su yi a maganar kisan kare dangin nan sun gama yi. Dama abin da suke son yi shine su tada hankalin musulmai. Idan suka tada hankalin musulmai, su hargitsa gwamnatin ƙasar. In suka hargitsa, sai a ba wa waɗansu tsoro a cikin gwamnatin ƙasar. Kafin ku ankara sai a fara ciccire waɗanda suke musulmai ne, sai a sa nasu. Na rantse muku da Allah, wannan shine lissafin su na wancan lokacin, kuma sun yi. Kuma wai me yasa muke faɗa? Wai in mun faɗa, wai mu wai har yanzu wai mu gidadawa ne, wai mu ba ma son wai a tafi, wai a tafi a haɗe. Ya za a yi suna zaluntar mu a ce wai zaman lafiya ake nema? Ya za su dinga cutar mu? Da Allah, gwamnatin nan su suka kata ko mu? Mu ne nan muka kawo gwamnatin nan, kin zaɓar Tinubu suka yi, suka zaɓi Obi. Ko ƙarya muka musu? Ya ne dan Allah za a yi za ka zo ka je ka siyo kaya a Dubai, ka buɗe shago, ka zo ranar cin kasuwa kurin wani ɗan iska ya shawo kuna ya ce wai kai ka koma gida ka zauna, shi ya san nawa nawa ya kamata a sai da kayan. Haka fa aka yi mana fa. Kun gane lissafin ai? Mu gama kafa gwamnati, kawai wani mara kunya ya zo ya ce wai sai an yi da shi. To kai kana ina lokacin da muka yi wahala muka kafa gwamnatin? To in dai ba za su daina zalunta mu ba, za a hana mu yin magana ne? To saboda haka da suka zo suka yi wancan abun, suka yi kalan kuwa, suka yi ƙarya, suka zo saboda haka aka yi rudu. Yanzu sai aka zo aka fara da cire mana ministan tsaro. Ni na faɗa na ce wanda aka bawa, na ce ni bai kwanta mun ba, bai mun ba. Kuma babu wanda ya sai sa ni sai na ce ya mun. Demokuraɗiyya ake, ina da yancin faɗa. A mutumin da shi ne lokacin da yana, na faɗa na ce lokacin da yana shugaban sojoji, mutumin nan shi ne jirgi ya dinga subucewa yana kashe mana har 'yan maulidi, ko ƙarya aka yi? Ha, to kaga bai kware ba kenan ai. Ya zo aka cire shi, ya za a yanzu a zo a ce an cire ministan tsaro kuma sai a ce a dawo da shi? Dole mu ce akwai wata a ƙasa, ba mu gamsu ba mu. Na ce ni ban yadda ba. Kuma ba wanda ya sai ya hana ni, wallahi illallah, wai wanda ya ce bai yadda ba wai dan ta'adda ne. To na ce ban gamsu ba ni. Wannan lissafin ƙarya ce. Akan me mu zo mu kafa gwamnati sannan gaba? Yanzu ka lissafa gani, duk mutumin da aka cire inda dan arewa ne, in aka tashi za a sa, in a arewa za a sa nasu za a saka. Akan me kuma ba za a yi magana ba? Kuma an yi magana wai kai dan taratsi, wallahi sai mun faɗa. Yanzu aka suna nan sun an ƙara, yanzu an zo an ce yanzu maganar da ake ba duk ta wai maganar wai waɗancan wai kisan ƙare dangin ake ba. Yanzu magana ake yi duk wani local government, duk wani state da ake akwai hizba da take hana baɗala, wai sai an soke, wai 'yan hizba ma 'yan ta'adda ne. Saboda haka muna faɗa mutane, mutane sun ƙi su fahimce mu. Idan aka wayi gari abin da ya faru ya faru, za ku zo kuna cewa dama mun faɗa, a lokacin da faɗa ba za ta yi muku amfani ba. Amma ku ne za a cire naku, in an cire naku sai a kawo nasu a ajiye, sai ku fara munna kuna tafa kuna cewa dama naku bai iya ba. Ba tsabar rashin ƙwarewar naku ba ne yasa aka cire shi, akwai dalilin da yasa aka cire shi. Ku ba ku da hankali. Kuma ba wanda ya sai Allah ya saka wa Abdul Aziz Yari da Allah ya saka masa da alkhairi. Abdul Aziz Yari, Allah saka mai da alkhairi. Abdul Aziz Yari, Allah saka masa da alkhairi. Na faɗa na maimaita, duk wanda ya isa, duk wanda kuma zai kafe ni a media, ina jiransa. Domin Abdul Aziz Yari ya fito karara ya faɗa da kaje zuwa shekarun jiya, ya ce Tinubu waɗansu mutane ne suna gefe, su suke ce masa cirawa ne, yi kaza, bar kaza. Kuma ƙarya Abdul Aziz Yari yayi? Wannan magana gaskiya ce. Akan me za mu zo mu gama kafa gwamnati, mu gama shan wahala, sai a zo a dinga cire mutanenmu, sai ana sa mutanen da ba ƙaunar mu suke ba? Sun rubuta takardu sun kai America, sun ce mana mutanenmu 'yan ta'adda ne. Wannan shugaban INEC din fa rubuta takarda fa yace Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda ne. Wannan shugaban INEC din kuma sannan a zo a bashi INEC. Mu kafa gwamnati sai ka zo mu ne da kace shugaban Shehu Usman Dan Fodiyo, mu a gurin mu Shehu Usman Dan Fodiyo jagora ne, ka zo ka ce mai ɗan ta'adda. Kuma sai a zo a baka INEC ɗin da mu ne za a nan gaba in muka zaɓe za ka zo ka ce wani ya ci. Yanzu dan Allah wannan zai mana adalci? Kuma wai ba za a yi magana ba? Wayan kai magana, ni na yi magana, in an bar ni ban yafe ba. Kuma Abdul Aziz ya magana da ya faɗa muna bayansa. Kuma na ga waɗansu 'yan social media daƙiƙai kidahumai marasa amfani, wai abun kunya daga garin Kano a samu wani ɗan social media ya zo ya zagi Abdul Aziz Yari saboda ya faɗi wannan. Wai Bahaushe zai fito ya zagi Abdul Aziz Yari dan Abdul Aziz Yari ya ce gwamnatin nan akwai matsala. Ka zagi waɗanda shugaban ƙasar ma tsoron maganar su yake ji, ka zo kana zagin su. Kuma sun yi magana ne saboda abin da suka ga ana yi. Ka san yanzu mutane abin da su ce, wai ai namun ma da suke kai, wai a cire su mana, ba su da amfani. Na rantse da Allah, kai a matsayin talaucin ka ne maka kanta da katuto maka oba, kuma baka san kowa ba, baka shiga gurin kowa, shi yasa baka san me ake nufi da Najeriya ba. Wallahi a Najeriya da naka a waje ko baya tsinana maka komai, yana maka amfani in dai a Najeriya ne. Kai baka san Najeriya ba. Ba har yanzu yan arewa ba san Najeriya ba, musulman arewa. Naka yana gu, wallahi ko da baya ɗauko komai ya baka, amfanin da yake ma ya tare wani abu. Bari an buga muku misali. Yanzu Badaru da aka cire, a cikin cire Badaru da aka yi, illa ai gidajen rediyo suna ta watsa cewa sharaɗi ne Amerika suka bar sai an cire Badaru. Ko a cikin kuma wanda ya ji, ko ni kaɗai ne na ji? Mutane suna ta faɗa suna cewa a cikin sharaɗin da Amerika suka ce in za su taimaki Najeriya sai an cire ministan tsaro Badaru. To in kai kana ganin Badaru ba da amfani, Amerika ta gano in Badaru na nan ba za ta yi abin da take son yi ba. Tunda kai baka da hankali. Ta ce sai an cire mata shi. Kuma aka cire shi. Ko ba a cire shi ba? Da aka cire shi aka kawo Kiristofa. Ni ne maka kama da wanda za a cire Badaru Abubakar a kawo Kiristofa in tafa? Ai ban maka kama da irin wannan mutanen ba. In kai da kiki ne baka san me kake ba, ni ina sane kar nake. Ni ba wanda zai zo ya ruɗe ni da wani humanities da wani waye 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 wai Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarya ƙarya suke yi. Me ba sa faɗa? Fasto ne yana nan, sunansa Ezekiel, yana nan a Plateau. Yana nan ya fito yake cewa sai an sauke Kashim Shettima, ba su yadda ba. Domin ba zai yiwu Tinubu yana musulmi, Kashim Shettima yana musulmi ba. Ku gane irin maganar da ake wa magana ake wata wani wai ta maganar wai tsaro ko menene ba. Fasto ya fito ya faɗi wannan, ni ma ina mai wa'azi ya hana nan faɗa. Wani mara kunya wai yanzu na zare mun ido, wai shi dan iska ne. Da Allah ana maganar tsaro, ana maganar waye mataimakin shugaban kasa ko waye shugaban kasa ba magana ake ta kurin ya za a kawo zaman lafiya ba. Amma ku da kuka ce ana kashe muku mutane, sai suka je suka ce tunda wai an ce ƙarya ne, ƙarya ne ana musu kisan ƙare dangi, an ce ƙarya ne, to wai zaman Kashim Shettima mataimakin shugaban kasa kaɗai ma kisan ƙare dangi ne. Wai shi ma wannan kisan ƙare dangi ne saboda Tinubu shu musulmi, wai Tinubu wai musulmi. To haka suka ce ba. Da Allah ka duba wani wai Tinubu musulmi, wai Kashim Shettima yana musulmi, wai kisan ƙare dangi ne shi ma wannan, wai ba su yadda ba. In mun yi magana sai za su da 360 ne kawai suke son su yi mutane. Gwamnatin gaba ɗaya ta koma hannunsu. In ta koma hannunsu, saboda haka America sai ta ce a sauke shari'a musulunci, gashi ta faɗa. A can a 'yan majalisa suna ba shugaban ƙasar America ya takura shugaban ƙasar Najeriya. Duk wani abu da ya shafi Hisba a cire shi daga cikin harkan gudanarwar gwamnatocin Kano, Katsina, garurrukan musulmai ba a buƙata, domin Hisba wai aikin da suke aiki ne irin na ta'addanci. Mun sha gaya mutane, yan kunguji arna sun ce yan ta'adda, wallahi in dai kana sallah dan ta'adda ne kai. Mun faɗa mun maimaita, ƙarya suke, munafukai ne. In sun ce yan ta'adda ba su Bello Turji suke nufi ba, wallahi ba su Shekau suke nufi yan dazin Sambisa ba, na rantse muku da Allah. Me sallah suke nufi. Yanzu wannan maganar da nake duk a matsayin ta'addanci take, kuma na faɗa na maimaita. Abin da ake na cire-ciren al'ummanmu ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba, ƙarya ce, munafunci ne. Kuma Abdul Aziz Yari maganarsa haka take.
Dan ba daidai bane ba. Kuma maganar shari'ar musulunci, duk wanda yake tunanin cewa in ya taɓa shari'ar musulunci zaman lafiya yake nema, ya san ƙarya yake yi. Idan za ku cire mana wane da wane da wane a gwamnatin tarayya, mu yi haƙuri. To daga kun zo kun ce sai an rushe Hisba, sai an daina maganar shari'a, sai an daina maganar musulunci, ai daga ranar da kanku kuka ce hayya alal jihad, ko kuka faɗa da kanku. Ko haka ne? Haka ne ko ba haka ba? Na rantse da Allah, ko ba ku yadda ba, ko kuna nan a zaune, wallahi tallahi sai kun mutu da ranku. In an yi magana su ce ai taratsi ne. Ni in ka kama ni ma ka ɓata lokacinka a banza. Dama ni overtime nake ci yayi. Kuma dama haka suke so. Dukan mu irin mu da muka zo muna yin magana muna cewa ƙarya suke, munafukai ne. To yanzu dama ajandar su shine in sun samu ƙarfi irin wanda suke so, irin mu masu magana na farko ko dai a kama mu a ajiye in kwanan mu bai karewa, ko kuma a kashe mu, shikenan magana ta ƙare. Ni ko ka kashe ni wallahi, ko ka kashe ni wallahi ne banna. Da abin da zan faɗa na riga na gama faɗa, wannan ya rage naka. Ko bidiyoyi na aka zo ana maimaitawa kurin an san munafukin Allah kake, ya isa kawai. To saboda haka abin da suke bamu gamsu ba, bamu yadda ba, ƙarya ce. Kuma in duk Najeriya sun haɗu wai su sun yadda da wannan cire-ciren da ake, ni ban gamsu ba. In ku kun gamsu, ni ina da ra'ayi, ra'ayi na ne, ban gamsu ba. A ce America ce za ta ce a cire mata wane, sai a zo a cire shi. Kuma in an cire, a cire musulmi, sai a ɗauko wanda ba musulmi. Kuma ya ce wai ba za ka yi ba. A yo, su ma fasto fasto nasu suke maganar cewa su ma an musulmai sun mamaye. In dai fasto zai ce musulmi ya mamaye, yo ni ma ina mai wa'azin musulunci ba zan ce kiristoci sun mamaye ba? Ko za a hana ni faɗa? Oke, su ne masu bakin magana, mu ba mu da bakin magana. Ai ƙarya suke yi kuwa. Yadda suke jin cewa su 'yan Najeriya ne, wa walidin wa ma walada, mu ma 'yan Najeriya ne, babu wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro. Kuma Abdul Aziz Yari, Allah saka mu da alkhairi. Kuma Bello Matawalle ba kan ba baya tsari na, baya layi na, amma waɗanda suke so suke cewa shi ma Matawalle sai an cire shi, munafukan Allah ne. Ba faɗa suke yi wallahi saboda tsaro ba, ni ne nan na faɗa. Suna da wata ajanda kawai. Idan an cire Matawalle, ka san wa za a kawo? Za a kawo wanda baka ma san sunansa ban kai wasa a harkar tsaron, baka ma san sunan shi ba. Gwara Matawallen ma kana iya ambata sunansa ka zaga. To za a kawo wanda sunansa ma baka sani ba. Ba a yi mana ba, na sha maimaitawa. Isa Ali Pantami da yana kula da harkar data da waya da network da waye, wani irin zagi ne ba a yi wa Isa Ali Pantami ba? Da Ali Pantami ya faɗa yanzu data ana siyan ta ₦1,000 har da wani abu, wanda ministan datan ma baka san sunansa ba. Ballantana kai zagin ka huce. Haka da Allah ko ba haka ba? Kuma ko ba komai an kira sallah a ofis din ministan data da Allah ba za a ce a je a yi sallah ba? To yanzu fa ran Lahadi ne zaka ji an ce a tafi coci a gurin. Kuma zaka hana mu magana addini mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Qur'ani, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Saboda haka mu rayuwar mu gaba ɗaya maganar musulunci ne kawai. Duk wata magana da musulunci ba zai shiga ba, ma gurin. Kuma duk wani zalunci da za a wa musulmi, ba uban da ya isa yana mu faɗa mu ce musulmai ku ankara, ku yi hankali, zalunta ku za a yi. Saboda ba daidai bane ba mu kafa gwamnati ku zo ku cuce mu. Idan kun cire mana wanda bai kware ba a cikin mutanen mu, to ku sa mana kwararre cikin mutanen mu mana. Ta haka ne ko ba haka ba jama'a? Ku gane maganar da nake yi. Ba dala ba haka bane ba? Ina manya-manyan sojojin da muke da su ƙwararru waɗanda ko Sambisa ka zuba su yanzu yanzu nan Sambisa ta ƙare. Muna da su fa suna nan. Babu state ɗin da bamu da ƙwararren sojan da ya isa magana a jihohinmu na arewa. Ga su nan muna da retire general ba adadi. Ga su nan, ba sai na kama sunayensu ba. Amma a cikin su a rasa wanda za a ɗauko a mana replacing da wanda aka ce shi bai kware ba, sai a ɗauko mana wanda rannan ba a daɗe ba rashin kwarewarsa ta sa mutane suka dinga zuwa, jirage suka dinga subucewa da bom akan mutanenmu, shine ya kware. A ƙarya ne, ni ban yadda ba. In kai ka yadda ƙwararre ne, ni ban gamsu ba. Kuma zan ga wanda zai gamsar da ni, ni ban gamsu ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Dama idan tana maimaituwa a wajen mutum, to yana da kyau ya tsare ta. Allah ya ba shi dama a matsayin hafsan hafsoshin sojojin Najeriya, kuma yanzu ya daɗa ba shi dama a matsayin ministan tsaro. Don haka muna roƙon Allah ya taimake shi, ya ba shi ikon Tsara wannan dama. Abu na uku, ta wace hanya zai tsara wannan damar? Wannan shine babban ƙalubalen. Hanya babba ita ce ya yi nazari a lokacin da ya zauna a hafsan hafsoshin Najeriya, bal kafin nan ma zamansa na theatre commander na yaƙi da Boko Haram, ya tuna abubuwan da ya yi na alheri waɗanda su suka dinga sa yake samun ɗaukaka, bayan wannan sai wannan, bayan wannan sai wannan. Ya tuna su. Hanyar da zai tuna wannan mafi sauƙi ita ce ya duba bayan naɗa shi ministan tsaro, mai 'yan Najeriya suka dinga faɗa. Ina tsammanin mafiya yawan 'yan Najeriya, ba 'yan kaɗan ba, mafiya yawa. Akwai kowane mutum za ka samu wani bai ji daɗin wani abu nashi ba, amma dai mafiya yawan 'yan Najeriya sun yaba masa, kuma ni ina cikin masu yaba masa. To akan me aka yaba masa? Na farko dai ya san aikin. Ni ban ma san ya san aikin yadda nake tsammani ba, sai lokacin da aka zo majalisar dattawa aka ce ya yi sunkuya ya yi gaisuwa ya wuce, sai wasu suka ce aka fau, ba su yadda ba, sai an masa tambayoyi. Dan na gani sai na kai, me yasa za a yi haka, mutumin nan duk kan shi ɗin nan? To amma da aka fara masa tambayoyin yana ba da ansa. Ashe da ni ban fahimci ƙwarewar mutumin nan ba sai yanzu, saboda bayanan da ya yi a majalisar dattawa gaba ɗaya matsalolin tsaro, in dai za a bi wannan bayanan da ya yi, in kuma shi ɗin zai tsaya ya yi kamar yadda ya yi alkawari. Kuma na ji daɗi da ya kasance da ya tashi rantsuwa ya riƙe littafi mai tsarki, ya riƙe Bible. A wajensa babu littafin da ya kai wannan. To ya tuna abin da ke ciki, ya tsaya ya yi aiki bisa alkawarin da ya yi. Muna masa zato mai kyau. To abu na ƙarshe, ina ƙalubale? Akwai ƙalubale. Da za a samu makusantansa na gaskiya waɗanda za su gaya masa gaskiya, za su ce masa yana da manya-manyan ƙalubale guda uku. Ƙalubale na farko a gaban shi shine expectation, high expectation na 'yan Najeriya a kan shi. Da yawa 'yan Najeriya suna ganin an zo wajen, an zo ƙarshen matsalar tsaro tun da an samu ƙwararre mai son ya yi. Da haka suna ganin nan da wata ɗaya, biyu, uku za a daina maganar matsalar tsaro. Da haka irinsu idan suka ga wani abu ba ma fata ya ɗan ja lokaci, za su kaga suna ƙorafi. To ya tuna wannan, ya gane bai da lokaci. Abu na biyu shine yanzu an ba shi wuƙa da nama, amma fa in ba a sake masa mara ba zai zama an ba shi wuƙa babu nama, ko kuma an ba shi nama babu wuƙa. Saboda haka wannan ƙalubale ne akan 'yan Najeriya da suke son tsaro ya samu. To ku yi ƙoƙari ku yi ta, musamman waɗanda maganarsu za ta yi amfani, su dinga jaddadawa cewa lallai a sake wa ministan tsaron nan da ya san harkar tsaron nan kuma yake so ya yi maganin harkar tsaron nan, a sake masa mara, a ba shi kayan aiki gaba ɗaya domin ya yi maganin abin nan. A ƙarshe muna masa fatan alheri, domin yi masa fatan alheri yi wa Najeriya fatan alheri ne.
Yi wa Najeriya fatan alheri, yi wa kanmu fatan alheri ne. Zan karkare da cewa hankalin 'yan arewa ya fara dawowa jikinsu, tun da kaga an rage maganar addini, duk da an samu wasu daga cikin waɗanda ba su san inda suka dosa ba a rayuwa, wai suna nema su kawo maganar addini. Wai mutum zai yabo ne ma sai ce duk da dai ba addinin mu ɗaya ba. To me maganar addini a ciki? An tattara tsaron nan an ba wa alhaji da alhaji, babban minista da ƙaramin minista. Ba mu samu tsaron ba. Yanzu don an ba wani wanda ba alhaji ba kuma, mu me muke nema ne kam? Tsaro muke nema. So da ka idan ya saman mana tsaro, shi kenan, abin da muke fata kenan. Allah ya sa mun dace.